أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana ranar yau. Muna 13 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1441. Muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya akan aya ta 50 daidai a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 51. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wannan jeri ne na ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Bani Isra'ila daga kan faɗinsa, ya Bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin. Ya ci gaba da jero wa'annan ni'imomin da cewa wa idh, wa idh, wa idh, wa idh, ya jero su ɗai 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 har guda 11. Jeri na kowane ɓangare na ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, ni'ima guda ɗaya kacal ta wadatar idan Allah Maɗaukakin Sarki ya maka wannan ni'imar, wato bai kamata a tarar da kai ka koma wurin saɓon Allah ba, ka koma wurin ta'addanci da ɓarna ba, ka ƙi bin dokokin Allah. Amma bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya jero wa'annan guda 11, daga ƙarshe sai ya ce, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Don ya sanar da mu cewa Bani Isra'ila sun kai makura wurin ta'addanci da taurin kai da ƙeƙashewar zukata da kuma son saɓon Allah. A jiya mun karanto guda biyu, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa idh najjaynakum min ali fir'auna da kuma wa idh faraqna bikumul bahra. A yau za mu tashi akan na uku. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Wannan al'afu shine ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya bayyana mana a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Allah ya ce wa idh wa'adna, wato ku tuna a lokacin da wa'adna Musa, muka ma Annabi Musa alƙawari, muka masa wa'adi 40 lailatan, na tsawon kwana 40. Annabi Musa ya yi azumin kwana 40 don ya je ya gana da Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi littafin Attaura. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin tsawon kwanaki 40 ɗin nan, ko kuma sai kuka riƙi Al'ijila, ɗan maraƙi, a madadin abun bauta, min ba'dihi, bayan tafiyansa, wa antum zalimun, alhalin ku kuna a matsayin waɗanda suka yi zalunci a wannan lokacin, ba ku yi adalci ba. Thumma afauna ankum, sa'an nan sai muka muku afuwa, muka yafe muku abin da kuka aikata, min ba'di zalika, bayan kun aikata wannan, wato bauta wa ɗan maraƙi, la'allakum tashkurun. Mun muku wannan afuwan ne don ku zamanto masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ku rungumi bautan Allah. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa ya ma Annabi Musa wa'adi, wato alkawari na kwana 40 ya yi azumi ya je ya gana da Allah Maɗaukakin Sarki. To amma menene manufar zuwa ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki? Allah Maɗaukakin Sarki bai gaya mana manufar anan ba, sabida abinda Allah yake so ya bayyana mana anan, girman laifin da Bani Isra'ila suka aikata a bayan tafiyan Annabi Musa na wannan ganawar, shine manufar Allah Maɗaukakin Sarki anan. Don haka a can gaba Allah zai bayyana mana dalilin, wato abinda ya sa ya kirawo Annabi Musa ya masa wannan alkawari ya je su gana. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idh wa'adna Musa 40 laila. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi Musa alkawarin kwana 40. A wata ayar cikin Suratul Araf Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin. Mun ma Annabi Musa alkawarin azumin kwana 30, sa'an nan sai muka ƙara masa, muka shikita masa 30 ɗin da waɗansu 10 kuma, sai suka zamanto wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Sai ya zama miƙati na ganawa da ubangijinsa wato tsawon kwana 40. Malamai suka ce wato kwana 30 ɗin farko su ne watan Zulƙa'da gaba ɗayansa. Annabi Musa ya azumin watan Zulƙa'da gaba ɗaya, sa'an nan kuma da kwana 10 cikin watan Zulhijja. An gane ko? Malamai suka ce a cikin Suratul Araf da Allah ya ce Allah ya ma Annabi Musa alƙawarin kwana 30, sa'an nan ya ƙara masa da 10. Annabi Musa lokacin da ya gama azumin wa'annan kwana 30, sai ya ji kaman bakinsa na ɗoyi, hakan nan sai ya buƙaci ya ɗan wato tsaftace bakinsa, ya ɗebo aswaki ya zo ya tsaftace bakinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ce ai na fi so da ka zo da bakin nan naka haka yana wannan warin azumi, warin azumi, na fi son haka. Amma tun da ka yi haka yanzu, ka ƙara wa'insu kwanaki 10 ka yi azumin, sa'an nan ka zo na ji bakin nan naka yana warin azumi, hakan nan ya fi min daɗi sama da ka zo babu warin azumi a bakinka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Wallahi wato warin bakin mai azumi ya fi ƙamshi a wurin Allah sama da yadda kake jin ƙamshin turaren almiski yake da daɗi. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma Annabi Musa alƙawari na 40 lailatan. Allah Maɗaukakin Sarki bai ce 40 ayyaman ba fa, lailatan, dararraki aka yi magana. Sabida me? Abu na farko, dare shi yake fara zuwa kafin yini. A yau muna wace rana? Ranar Laraba. To idan rana ta faɗi a yau, rana na faɗuwa an shiga daren Alamis. Sa'an nan a waye garin yinin Alamis ɗin har zuwa faɗuwar rana, rana na faɗuwa an shiga daren Juma'a. Don haka idan za a fara ƙirge, akan fara ƙirge da dararraki, wato dare ya fara zuwa kafin yini. Sa'an nan kuma yana da nunin cewa Annabi Musa alaihi salam ya yi azumi wanda yake dare da rana. Don kaga ai da Allah Maɗaukakin Sarki shi 40 laila, dararraki wato 40 ko dararraki 40. Ba wai dararrakin ne yake azumi ya sha da rana ba, a'a, ba a san azumi da haka ba. Azumin dare a sha da rana ba azumi ba kenan. To don haka Annabi Musa ya yi azumin dare da rana har tsawon kwana 40. Wannan kuwa ba abun mamaki ba ne a wurin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera kwana 3 yana daren azumin, wato yana azumin dare da rana. Sahabbai suka yi ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a'a, ni Ku daina biye min, ni Allah yana shiyar da ni, yana shayar da ni saɓanin ku. Da haka annabawan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yana fitar da ayoyi da mu'jizoji masu ɗumbin yawa a tare da su. Da haka Annabi Musa ya yi azumin yini da dare har tsawon kwana 40, 40 lailatan. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce da Annabi Musa ya tafi, kafin ya gana da Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Musa ya rabu da Bani Isra'ila har tsawon wa'annan kwanaki. Kwana 40 bai tare da Bani Isra'ila, kuma ya killace kansa yana azumi don shirin ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Thumma takhadtumul ijla, ko kuma Bani Isra'ila sai kuka riƙi al'ijila, abun bauta, min ba'dihi, bayan tafiyansa. To wannan shine muni da girman laifin da suka aikata a bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da su daga hannun Fir'auna. Bayan shan baya dama Allah Maɗaukakin Sarki ce bayan sun tsallaka, suna tsallaka kogi kawai, shikenan sai suka tarar da waɗansu mutane suna bauta wani abu, sai suka ce Musa ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka tarar da waɗansu mutane fa, gashi ba tare da ɓata lokaci ba an halakar da Fir'auna idonsu. Sai suka tarar da ga waɗansu mutane suna bautawa gumakansu, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan, ya kai Musa ka samar mana mu ma wani abun bauta mana, kama lahum aliha, kamar yadda suka su wa'annan suna da wani abun bauta. Sun manta da Allah wanda ya tsiratar da su daga hannun Fir'auna, ya halaka Fir'auna a idonsu. A tuni sun koma suna buƙatar bauta wani abu wanda ba Allah ba, sabida butulci na Bani Isra'ila. Allah ya tsare mu. Wa antum zalimun, ko kuna a matsayin waɗanda kuke azzalumai, kun ɗau bauta wanda bata dace da ama kowa ba sai Allah Maɗaukakin Sarki, kuka ɗauke ta kuka je kuna ma ɗan maraƙi irin wannan bautar. Wannan shine zaluncin da Allah Maɗaukakin Sarki yake sun aikata. Dama abin da yake zalunci shine ka ɗau abu ka ajiye shi a inda ba mahallinsa ba. To da zaran ka yi haka, to ka yi zalunci. Adalci shine ka ɗauko abu ka ajiye shi a inda ya kamata ya zauna, abin da bai kamata ya zauna a guba ka gusar da shi a wannan gurin. Allah ce thumma afauna ankum, sa'an nan sai muka muku afuwa, wato muka muku rangwame, muka karɓi tubanku, min ba'di zalika, bayan haka, la'allakum tashkurun, don ku zamanto masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan afuwar ni'ima ce mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Mutumin da ya bauta wani abu wanda ba Allah ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, ya dawo da shi akan hanya, ya karɓi tubansa, to wannan mutumin ai yayi sa'a. Inda ya mutu akan wannan shirkan, me zai gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki? Allah ya riga da ya ɗau alƙawari duk wanda ya mutu akan shirka ba zai samu rahamar Allah ba, ko mazauninsa na dindindin a cikin wutan jahannama. To shi wannan mutumin ya yi gaman katar, ya yi dashe, Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da shi akan tafarki. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba, ba ƙaramar ni'ima ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki, mun karanta wa izna uku ko? Sai wa izna huɗu, Allah Maɗaukakin Sarki ce wa iz ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah ce wa iz, kutuna lokacin da ataina, muka baiwa Musa, Annabi Musa, alkitaba, littafi na attaura, wal furqana, da abin da yake rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun, don ku zamanto masu shiryuwa. To wannan shine mahallin shahid, ko ashe shine wato shi gaban maganan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa idh wa'adna Musa 40 lailatan. Dama abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Annabi Musa ya yi azumin kwana 40 ya je ya gana da Allah ɗin, saboda za a ba shi littafin attaura. Wannan alkawarin ba da littafin attaura shine dalilin azumin kwana 40. An gane ko? To a nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya bayyana mana wato ni'ima na littafin attauran kawai, ba wai maganar zuwan Annabi Musa ba, tunda a nan baya ya riga da ya bayyana mana maganar zuwan Annabi Musa, sai ya ƙara da maganar abin da Bani Isra'ila suka aikata na mummunan aiki na shirka a bayan Annabi Musa. To nan yanzu ba sai ya sake maganar zuwan Annabi Musa ba ko? To yanzu sai ya ci gaba da magana akan Abin da ya baiwa Annabi Musa, amma ya ɓaci ne lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da shi bayan azumin kwana 40 ɗin nan. Wa iz ataina Musa alkitaba, ku tuna ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya muku a lokacin da ya baiwa Annabi Musa alkitaba, littafin Attaura. Wato samun Allah maɗaukakin sarki ya ba ku littafi wanda za ku gina rayuwarku a kai, wanda za ku san yadda za ku bauta wa Allah a kai, littafin da zai shiryar da ku alƙibral matafiyarku. To wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Al'ummomi da yawa sun buƙaci Allah maɗaukakin sarki ya ba su littafi, amma ba su samu ba. Amma ku Bani Isra'ila, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ku, ya ba ku littafi. Wal furqana, shi al furqan wato kaman ataful khass ne alal am. Allah maɗaukakin sarki, al furqan shine at-taura, alkitaba ma shine at-taura, amma bambancin su anan shine wato an ɗauko wani ɓangare na hukuncin attaura aka yi atafi akan gaba ɗaya jumla na littafin attaura. Allah maɗaukakin sarki ce wa iz ataina Musa kitaba, muka baiwa Annabi Musa littafi, kamar cewa wal furqana, babban abin da ke cikin wannan littafin, abin da littafin ke karantarwa, shi ma mun baku. Babban abin da littafin ke karantarwa shine alfurqana, rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ku gane ga ƙarya ga gaskiya, rarraba tsakanin shiriya da ɓata, ta yadda Allah maɗaukakin sarki ya baku wannan littafin, idan kuka karanta za ku gane wannan ita ce shirya, hanya zuwa aljanna, wannan kuma ita ce ɓata, hanya zuwa halaka. To sai ku gane amfanin gane wannan bambancin tsakanin kishiyoyin nan guda biyu, don ka ɗau abin da zai amfane ka, abin da yake alkhairi a gare ka, ka guje wa abin da zai cutar da kai. Wannan ba ni'ima ba ce ta Allah maɗaukakin sarki? To wannan ni'ima ce Allah maɗaukakin sarki ya ma Bani Isra'ila a daidai lokacin da yake duk duniya babu wata al'ummar da take da irin wannan littafin, babu wata al'ummar da take da shirya sanin yadda za a bauta wa Allah, yadda za a tsira daga wutan jahannama, yadda za a bi hanyar aljanna, sai Bani Isra'ila su kaɗai Allah maɗaukakin sarki ya ba su irin wannan baiwar. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wal furqana, ya ba ku littafin attaura, ya ba Annabi Musa littafin attaura wanda za ku karanta ku samu lada, ku yi aiki da shi ku samu lada. Wal furqana, sa'an nan kuma ya ba ku wato ayoyi da dalilai a cikin wannan littafin wanda zai rarrabe muku tsakanin ƙarya da gaskiya, ku gane abin da ya kamata ku yi da abin da bai kamata ku aikata ba. La'allakum tahtadun, zan ku zamanto shiryayyun mutane. Sai wa iz na biyar ko, Allah maɗaukakin sarki ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtu anfusakum bittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Wannan ita ce kuma ni'ima ta biyar daga cikin jerin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labarin yama Bani Isra'ila. Allah ce wa iz qala Musa liqaumihi, ku tuna a lokacin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innakum zalantum anfusakum, lallai sanin kowa ne kun san cewa kun zalunci kawunanku, bittikhadhikum al-ijla, ta hanyar riƙon ɗan maraƙin da kuka yi, fatubu ila bari'ikum, don haka ku koma ku tuba zuwa ga Allah mahaliccinku, faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, inda bari'ikum fataba alaikum, a wurin mahaliccinku, fataba alaikum, sai Allah maɗaukakin sarki da kuka yi haka sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi tubanku, ya gafarta muku. Innahu huwa tawwabur rahim, lallai shi Allah maɗaukakin sarki huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan gafara, arrahim, mai jin ƙai ga bayinsa waɗanda suka tuba. To anan wato Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana iri uƙubar da yama Bani Isra'ila dalilin bauta wa ɗan maraƙi da suka yi, sa'an nan kafin ya gafarta musu. Wato gafarar tana nan matsayinta daban, ita ce babbar ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya musu, amma uƙubar kuma ita ce dalilin samun wannan gafarar. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ya ce Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa mutane Bani Isra'ila bayan dawowansa, ya ce, to kun san dai kun zalunci kawunanku. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kun zalunci kawunanku saboda wannan bautan ɗan maraƙin, uƙubar da za ta biyo a baya za ta ƙare ne akan Bani Isra'ila. Hakan ba zai shafi Allah Maɗaukakin Sarki ga da komai ba. Wa'yansu al'ummomi ba za su cutu da wannan ba, illa kawai duk mutumin da ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, da ƙarshe wannan saɓon, uƙubar wannan saɓon zai dawo a kansa. Don haka mai sauraro ya kwana da sanin cewa ko kai a yau ka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, to ka jira lokacin da uƙubar Allah Maɗaukakin Sarki za ta faɗo a kanka saboda wannan saɓon Allah da ka yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. To Allah ya ce innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla, ta hanyar wato riƙonku da kuka yi wa ɗan maraƙi, kuka riƙe shi a madadin abun bauta saɓanin Allah Maɗaukakin Sarki. Fatubu ila barikum, don haka ku tuba ku koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinku. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki bari'ikum, mahaliccinku, don ya sanar da su cewa wato munin abin da suka aikata, suna da masaniyar cewa suna da mahalicci, amma a madadin su yi riko da bauta wannan mahaliccin, sai suka kawo kishiyar haka, suka je suka bauta wani abu wanda shi ma halittarsa aka yi ko ba shi ya halicce su ba. Don haka mutum ya san cewa yana da mahalicci, wannan mahaliccin naka shi kaɗai ya cancanta ka bautawa, ba wani abu ba. Fatubu ila barikum faqtulu anfusakum, don haka ku kashe kawunanku, ku kashe kawunanku sabida wato hanyar samun tubanku a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. An gane ko? Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana musu hanyar tubansu, ba ta yadda za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe musu akan wannan mummunan laifin da suka aikata da gangan saboda ta'addanci iri na Bani Isra'ila, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya musu uquba mai tsanani. Ita ce hanyar tubansu. Ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ce su yi faɗa a tsakaninsu, kowa ya kashe ɗan uwansa. Idan suka yi haka, wanda aka kashe sai ya zamana ya yi shahada, Allah ya gafarta masa. Wanda ya kashe ɗan uwansa kuma bayan wannan, idan shi bai mutu ba yana raye, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe masa abin da ya aikata. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya turo musu wani girgije ya zo ya lulluɓe su gaba ɗaya, babu wanda yake ganin ɗan uwansa, babu wanda yake ganin ɗan uwansa. An gane ko? Suka rinka sassare juna, wannan shine hanyar tubansu. Suka kashe juna a cikin wannan lokacin. Malamai suka ce sanda suka mutane 70,000 suka mutu a cikin wannan gumurzun da suka yi. To sa'an nan Annabi Musa alaihi salam ya tashi yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe musu, ya gafarta musu, ya yaye musu abin da suke ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ce to kashe musu su dakata gaba ɗaya. Aka yaye wannan duhun da ya lulluɓe su, sai suka ga mutane waɗanda suka mutu wajen 70,000. Su waɗanda suka rage kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce ya yafe musu. To wannan samun yafiyar, wato gafara na Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma ɗauke musu wannan kisan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su ma kawunansu, to ya nuna cewa wato ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai suka ce to menene hikimar yin hakan, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya san daga cikin Bani Isra'ila nan akwai waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙi ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya jimlace su gaba ɗaya ce faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Malamai suka ce wato hikimar ita ce, a duk lokacin da mutane suke saɓon Allah, kuna zaune kuna kallon su, ba ku hana su wannan saɓon Allah ba, alhalin kuna da ikon da za ku hana su wannan saɓon Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki idan ya turo uƙubar za ta game da ku gaba ɗaya. Wannan kuma ya yi daidai da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi hum a'azzu minhum wa amna la yughayyiruna illa ammahumullahu bi'iqabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wata al'umma Babu waɗansu mutane waɗanda za a rinka aikata aikin saɓon Allah a cikinsu, alhalin ko akwai waɗanda suke da ƙarfin iko, akwai waɗanda suke iya hana wannan saɓon Allah, sai suka zauna suka kame baki suka yi gum, suna kallon masu saɓon Allah suna yi, tare da cewa su ɗin ba sa saɓon Allah. Annabi ya ce fashe Allah Maɗaukakin Sarki ya turo azaba ta game su gaba ɗaya, da waɗanda suka yi saɓon Allah da ma waɗanda ba su yi saɓon Allah ba amma sun zauna ba su hana ba, to gaba ɗaya azabar za ta game su. To wannan bala'in da muke a ciki a yau kenan. Bani Isra'ila, Yahudawa sun mamaye duniyar ta'addanci, sun yaƙe mu yaƙi na ƙwaƙwalwa, suka yaƙe mu yaƙi na ƙwaƙwalwa, suka raba mu da ilimin Alƙur'ani, suka raba mu da ilimin addinin Musulunci, suka raba mu da al'adu na addinin Musulunci, da al'adunmu, hatta al'adunmu na gargajiya sanda suka raba mu da su, suka zo suka cusa mana wani tunani da wata iri fahimta da wata gurguwar ilimi, suka yaƙe mu, shugabanninmu gaba ɗaya suka koma ƙarƙashin kulawansu. Ya zamana wanda ya yi ƙoƙari a cikinmu, cikin shugabanninmu, shine wanda zai tsaya ya zauna bai saɓon Allah, amma kuma ba zai iya hanawa ba. Aka gina mutane akan wata turba, wai kundin tsarin mulki an ba kowane ɗan adam ‘yancin ya yi abin da ya ga dama. To don haka a matsayinka na shugaba, an riga da an ɗaure maka hannaye da wani abu wai kundin tsarin mulki. Wannan kundin tsarin mulki sai abin da ya gaya maka. Shi kundin tsarin mulki kuma ya hana ka don mutum yana aikata saɓon Allah, in ba ya taɓa kujerarka ba, in ba ya taɓa kafurcin da ake yi ba, to wannan ne kaɗai ya yi laifi. Amma don saɓon Allah a ƙyale shi, ra'ayinsa ne, ya zaɓi addinin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama. Amma fa abin da ya ga dama ɗin kada ya kai ga kujerarka. Abin da muke faɗi kullum, me yasa kai shugaba kana buƙatar kare shugabancinka, amma shi Allah shine bai buƙatar kare mulkinsa, bai buƙatar kare ikonsa, bai buƙatar kare manufofinsa? Amma kai baka son a taɓo ka, amma kana son a taɓa Allah? Wani iri shugabanci ne? Wani iri hankali ne? Wani iri tunani ne muke a ciki? Wajibi ne mu koma, mu dawo, mu fahimci abin da ya kamata mu yi. Muna cikin ɗimuwa, muna cikin wauta, muna cikin jahilci. In ba mun wanke wa kawunan mu wannan jahilcin ba, to wallahi ba za mu tsira a duniyarmu da lahiranmu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, zalikum khairul lakum. Wannan ɗin yin haka, ku kashe kawunan ku ta hanyar abin da Allah ya gaya muku yi kenan ya gafarta muku, khairul lakum, shine mafi zama daidai a wurinku, inda bari'ikum, a wurin fa mahaliccinku. Fataba alaikum, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta muku. Faɗin fataba alaikum ɗin shine wato ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu da yake so ya bayyana mana a cikin wannan ayar, ya bayyana wa Bani Isra'ila wannan karɓan tubansu bayan sun yi haka ɗin ni'ima ce a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Dan inda Allah Maɗaukakin Sarki bai karɓi tubansu ba, to da kenan idan suka mutu za su dawwama cikin azabar Allah, saboda sun bauta wa ɗan maraƙi. Innahu, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki, huwa tawwabur rahim, shine wanda yake at-tawwab, sa'annan kuma ar-rahimu, mai jin kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz qultum ya Musa, wannan shine kashi na nawa? Na shida ko? Eh, shine ɓangare na shida. Wa iz na shida kenan. Wa iz qultum ya Musa, ku tuna a lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, da ɗai ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah Maɗaukakin Sarki a bayyane. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, sai as-sa'iqatu wato tsawa, fa akhadhatkum, sai ta zo ta kama ku, wa antum tanzurun, Alhalin ku kuna kallon junanku. Allah Maɗaukakin Sarki ce, wato Bani Isra'ila sabida ta'addancinsu da kuma wato tsaurin idonsu ya kai su ga cewa ba za su yi imani da Annabi Musa ba. Suka gaya masa kai tsaye, ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah Maɗaukakin Sarki jaharatan, a bayyane. Wai sai Allah ya fito sun ga Allah, sa'an nan su yi imani da Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa ya fito, suna ƙarƙashin bauta na Fir'auna, Fir'auna yana bautar da su. A wannan lokacin sun yi imani da Annabi Musa, ko ba haka ba? Lokacin da Annabi Musa ya fita da su suka ƙetare kogi, Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa a cikin wannan kogin, duk sun yi imani da Annabi Musa, ko ba haka ba? Amma yanzu tun da sun samu sun zauna, sun ci sun ƙoshi, sun zamanto suna da ‘yanci, yanzu bari su gwada wa Allah Maɗaukakin Sarki taurin kai. Annabi Musa alayhi salam, wannan ya faru ne kafin wato a musu wannan uquba na su kashe kansu. Yana daga cikin hanyoyin da wato suka bi kafin su samu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan damar hanyar tubar tasu, faqtulu anfusakum. Allah Maɗaukakin Sarki ce, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Annabi Musa alayhi salam da ya ga ya dawo daga ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki, wannan ganawan da aka ba shi littafin Attaura, ya zo ya tarar da wa'annan mutanen sun koma bautan ɗan maraƙi, sun daina bautan Allah. Annabi Musa alayhi salam ya fusata, ya nuna ɓacin ransa. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, lamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Annabi Musa ya fusata, yana ta faɗa, ya kama ɗan uwansa Haruna, ya kama kansa da gemunsa yana ja, yana masa faɗa. Bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka maye gurbi na, wato aikin da kuka aikata a bayana. A ajiltum amra rabbikum, wato wai wato shauƙi na bautan Allah ne ya gaggautar da ku kafin a kawo muku littafin da za ku bauta wa Allah akai kuka kawo bautan wani abu. Me ya jawo muku wannan gaggawa? Wa alqal alwaha, ya jefar da alluna ma, allunan da littafin Attaura ke ciki, saboda tsananin fushi. Saboda tsananin fushin Annabi Musa ya jefar da littafin, allunan da ke ɗauke da littafin Attaura. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati. Annabi Haruna alayhi salam yake cewa, ya yabna umma, ya kai dan mahaifiyata, la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, ƙyale min kaina da gemuna, kada ka kama su. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqubu qawli. Ni na ƙyale su ne gudun kada ka zo ka tarar da faɗa ta kaure tsakaninmu, mun yi ƙungiyoyi guda biyu, muna yaƙi da junanmu, kashe na raba kan bani Isra'ila. Walam tarqubu qawli, kashe ban kiyaye wasiyan da kamin ba. Gudun wannan ne na koma gefe da ni da wa'insu muka ƙyale suna bautan ɗan maraƙi. Annabi Musa ya tausaya masa, ya ce to yanzu abin da za a yi, ya nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Allah ya ce to ya zaɓi mutane 70 a cikinsu, waɗanda suke waɗannan mutanen 70 masu faɗa a ji ne a cikin bani Isra'ila, sa'an nan kuma su yi azumi na waɗansu kwanaki, su tsarkake kansu, su tsaftace kansu daga dukkan wani najasa, hakanan su tsarkake tufafinsu ma daga dukkan wani najasa. Sa'an nan bayan sun yi haka, za su je wani gu na musamman a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi Musa wahayi. Dama wannan gurin ba kasafai Annabi Musa yakan zo wannan gurin ba sai da izinin Allah, sai da umarnin Allah. To sa'an nan za su je wannan gurin, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya musu abin da za su yi, ya gafarta musu. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 masu faɗa aji a cikin bani Isra'ila, suka shikita wa'annan sharuɗan, aka tafi da su. Da aka je da su, Dama Annabi Musa alaihi salam idan yana magana da Allah Maɗaukakin Sarki, akan ga haske a goshinsa wanda wannan hasken ɗan adam ba zai iya kallon wannan hasken ba. To shikenan, gaba ɗaya Annabi Musa ya ce su yi sujada, zai yi magana da Allah. Suka yi sujada, suka ji Annabi Musa yana magana da Allah a saman wannan dutse na Tsuri Saina'a ko Tsuri Sinin a wani gun Allah Maɗaukakin Sarki ya kira. Suka ji Annabi Musa yana magana da Allah. Da Annabi Musa ya gama magana da Allah gaba ɗaya, suka ce wa Annabi Musa, lan nu'mina laka, san ba za mu yi imani da kai ba, kai Annabi Musa, hatta nara Allah jaharatan, har sai idan muka ga Allah Maɗaukakin Sarki jaharatan a bayyane. Kaji su fa, ga annabin Allah a gaban ku, kun yadda da shi annabin Allah ne. Kai, annabawa ma guda biyu, kun ji magana yana magana da Allah, magana ta kai tsaye da ɗimi-ɗiminta, amma duk da haka wai suka taso suka ce ba za su yi imani da shi ba sai dai sun ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di dhalika fa'afaw thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat fa'afawna an dhalik wa atayna Musa sultanan mubina. Idan wato Bani Isra'ila suka tambaye ka suka ce wai sai ka kawo musu littafi daga sama wanda yake magana na littafi wanda yake nasu su kaɗai, to su wa'annan ba sabon abu ba ne a wurinsu. Ai annabinsu Annabi Musa da suke tinƙahon koyi da shi ma, faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan ma girma. Kai littafi suka tambaye ka ka kawo musu ko? To ko da ka kawo musu littafin ba za su yi imani ba, ba buƙatar su su yi imani ba. A'a, Annabi Musa ya kawo musu ma littafin shi kam, amma sai suka ce kuma suna buƙatar arina Allah jaharatan, sai ka nuna mana Allah Maɗaukakin Sarki a bayyane ƙarara. Wai abin da suka tambayi Annabi Musa. To duk Allah Maɗaukakin Sarki yana gwada mana wato iri girman ta'annuti na Bani Isra'ila, taurin kai da yin abu da gangan, ba saboda neman hujja ba, ba wai kuma saboda su yi imanin ba, a'a, suna yin kawai na izgili don su musguna wa annabawan Allah, su ɓata musu rai, su baƙanta musu rai, sa'an nan kuma daga ƙarshe ba za su yi imanin ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce fa akhadhatkum sa'iqatu, sai wato tsawa ta kama su, wato abun nan da wutan nan da ke fitowa a yayin da aka yi tsawa, wannan wutan idan ya biye akan hatta bishiyoyi zaka ga gaba ɗaya sun bushe. Idan ya biyo akan dabbobi ko mutane gaba ɗaya halakar da su yake yi saboda zafin wutan. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki fa akhadhatuhum sa'iqatu, shi sai wannan Allah ya turo wannan tsawon gaba ɗaya ya kashe wa'annan mutane 70 ɗin da suke tare da Annabi Musa. To Annabi Musa alaihi salam ya tsaya yana roƙon Allah, ya ce to ya Allah, na zaɓo zaɓaɓɓu guda 70 cikin Bani Isra'ila, kaga yadda suke yanzu sun mutu gaba ɗaya, idan na koma babu su, Bani Isra'ila ƙara butulci za su yi da kuma ƙara taurin kai da sabon Allah za su ci gaba dai. Daga nan kuma ba za su min ɗa'a ba, don za su ce ai na ɗauko shugabanninsu na je na kashe, da haka za su ci gaba da saɓa min ya Ubangiji. Annabi Musa ya ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙasƙantar da kai. Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sai na tada ku min ba'di mautikum, bayan mutuwanku, la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wato in ba cikin Bani Isra'ila ba, ba a samu muta inda mutum zai mutu Allah Maɗaukakin Sarki ya sake tada shi. An gane ko? To a nan uƙubarsu na faɗin sai sun ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya musu uƙuba, uƙuba na mutuwa, su ji zafin mutuwa. Da suka ji zafin mutuwan nan ya zamanto uquba na faɗin su wannan kalima lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. To tada su da Allah Maɗaukakin Sarki yayi su shi kowa ya kai ga ajalin mutuwansa da aka ɗeban masa dama.
To wannan sai ya zamanto musu a wannan lokacin bayan an tada su, me ya kamata su yi? Sai su nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, su gode masa akan ni'imar da ya musu, ya tada su bayan mutuwa, wanda ba kowa yake samun haka ba sai su Bani Isra'ila da suke ƙarƙashin annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. To wannan ita ce ni'ima ta gaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. To malamai suka ce a nan manuniya ce cewa wato a duk lokacin da mutum ya tinkari wani abu na izgili, ya nemi abin da bai kamata ya nema ba, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya azabtar da shi a kowane lokaci. Ka nemi abin da ya dace da kai, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ayyana ire-irenka suna samu. Yanzu kamar misali, a zamanin nan da muke a ciki, ba yadda za a yi ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya baka annabta ko manzanci, wane kai? Allah ya riga da ya kulle wannan ƙofar. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sa ɗan adam mutum ba zai iya ganin Allah ba a nan duniya. Idan ka ga Allah Maɗaukakin Sarki, kace za ka Allah Maɗaukakin Sarki a nan duniya, to ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙarfinka. Annabi Musa alaihi salam da kansa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya kai Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba, da ɗaya a nan duniya ba za ka taɓa ganina ba. Walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai dai ka yi kallo zuwa ga wancan dutsen. Fa in istaqarra, idan ka ga dutsen ya dawwama, zan bayyana akan wannan dutsen jalalata da haskena. Amma idan suka bayyana akan wannan dutsen, idan dutsen nan ya iya haƙuri ya tabbata, to kana iya ganina. To da kai da dutse, wai Annabi Musa da dutse wa ya fi ƙarfi? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. A yayin da Allah Maɗaukakin Sarki yayi jalala akan wannan dutsen, ja'alahu dakkan, sai wannan dutsen gaba ɗaya niƙe ya koma ya zamanto yashi. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa alayhi salam sai ya faɗi sa'iqan, ya sume shi ma, sabida wato jalala ta Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa malamai sun yi magana akan mas'alar ganin Allah. Shin abu ne wanda yake mai yiwuwa ɗan adam ya iya ganin Allah Maɗaukakin Sarki? Su Mu'tazilawa da wa'yansu daga cikin Khawarijawa da yawa suka tafi akan cewa da wannan wa'annan ayoyin ya nuna cewa ɗan adam ba zai ga Allah ba a duniya ko ma a lahira. A duniya ko a lahira ɗan adam ba zai iya ganin Allah ba, don Allah ya ce lan tarani. Amma mazhaba na gaskiya ita ce na Ahlus Sunna, tabbas za a ga Allah Maɗaukakin Sarki idan aka shiga aljanna. Wannan kuma haka nan hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Annabi ya ce yan aljanna idan suka shiga aljanna za su ga Allah Maɗaukakin Sarki, babu wanda ba zai ga Allah ba, kamar yadda idan wata ta fito daren 14 babu wanda zai tare wani wurin ganin wata ko. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ba za a ce wani abu ko wani mutum ya tare ka ya hana ka ganin Allah. Ni ma zan kalla, kai ma ka kalla, wancan ma ya kalla. Idan muka shiga aljanna gaba ɗaya mu za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Gani wanda Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya san iri ganin da za mu masa. Amma yana daga cikin ni'ima mafi girma a cikin aljanna ka samu ganin Allah. To sai suka yi ikhtilafi game da ganin Allah Maɗaukakin Sarki kafin a je lahira. Shin abu ne mai yiwuwa? Wannan ma saɓani mai girman gaske, ta yadda wa'in suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah Maɗaukakin Sarki a daren Isra'i da Miraji, gani na ido. Wa'in suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah Maɗaukakin Sarki gani na ido ba, mala'ika Jibrilu ne ya gani. Wannan kuma saɓani ne mai girman gaske. Wani ɓangare na sahabbai sun tafi akan Annabi ya ga Allah, wani ɓangare na sahabbai sun tafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Amma a lahira dai kam yan aljanna za su ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma a duniya kuma wato abu ne ba mai yiwuwa ba mutane, gama garin mutane a iya ganin Allah, amma zaɓaɓɓu na annabawan Allah da manzannin Allah, wallahu a'lam.
Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mene?
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wa zallalna alaikumul ghamama, mun maku inuwa a kanku, inuwa na alghamama, girgije. Wa anzalna, muka saukar, alaikum, a kanku, almanna, wato darɓa, wasalwa, da kuma naman tsuntsu. Muka ce muku kulu, ku ci, min tayyibati, daga cikin daɗaɗan abubuwa, ma razaqnakum, na abin da muka arzuta ku. Wa ma zalamuna, amma ba su zalunce mu su Bani Isra'ila ba a yayin da suka butulcewa wannan ni'imar. Walakin, amma sai dai, kanu, su ɗin sun kasance, anfusahum yazlimun, suna zaluntar kawunansu. Nan ma wani ɓangare na ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Wato ƙissar yadda take, Annabi Musa alayhi salam bayan ya fito da Bani Isra'ila, ya tseratar da su daga hannun Fir'auna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da shi da Bani Isra'ila gaba ɗaya su koma Baitul Maqdis. Nan ne dama matasarsu, nan ne dama suka fito gaba ɗaya. To a wannan lokacin kuma Baitul Maqdis, wani ragowa na ɓangaren ƙabilar Adawa sun mamaye wannan yankin gaba ɗaya, su suke kaka gida a wannan yankin. To su Bani Isra'ila suka kalli wa'annan mutanen da ƙirar halittarsu da ƙarfinsu bai yi kusa ma da na su Bani Isra'ila ba, sai suka tsorata. Kun ga ko dama ƙa'ida na yaƙi, da zaran ka ji tsoro to shikenan an gama shinka da yaƙi, ko ba haka ba? To shikenan suka ce, suka kalla suka ce kai, Allah ya ce ku, Annabi Musa ya ce musu, Allah ya ce ku je ku yaƙi wa'annan mutanen, ku kore su, ku koma gidajenku na asali na iyayenku da kakanninku, ku zauna nan. Suka ce kai, wa'annan mutanen ya kai Musa, lan nadkhula fiha ma damu fiha, ba za mu shiga akan wa'annan mutanen ba matuƙar suna ciki. Idan kana buƙatar mu shiga, kawai su fita, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya fidda su bisa ga raɗin kansu, kawai mu mu zo mu zauna. Wannan kuma sunnar Allah Maɗaukakin Sarki bata hukunta haka ba. Allah yana buƙatar su gwada jaruntakarsu, su bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki a duk lokacin da ya umarce su. Annabi Musa ya matsa, su kuma suka turje. Da ƙarshe dai kai suka ce wa Annabi Musa, lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Kai Musa, ka saurara ka ji fa, mu ba za mu shiga wannan garin ba abadan, har abada, ma damu fiha, matuƙar wa'annan mutanen suna nan a ciki. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce kai kaga, mu muna nan zaune a nan, ba za mu je ba, ka je kai da Ubangijinka ku yaƙe su. Kun ji izgili na Bani Isra'ila ko? Wai je ka kai da ubangijin naka. Annabi Musa suke gayawa haka fa, sun tabbatar annabin Allah, manzan Allah, amma suka ce masa je ka kai da ubangijin naka. Faqatila, ku je ku yi yaƙin ku biyu, inna hahuna qa'idun, mu muna nan a zaune abu mu, ba za mu tashi ba daga nan, ba za mu taɓa shiga wannan garin ba. Kana ganin mutane waɗanda suke masu ƙarfan jiki, masu kaza da kaza, masu kaza da kaza, ka ce mu je mu yaƙe su? So kake ka gama da mu? An gane ko? Fazhaba anta rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Annabi Musa ya rasa abun yi, ransa ya ɓaci, ya ɗaga hannayen ce rabbi la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Ubangiji, bani da ikon kowa, ban mallaki kowa ba sai karan kaina da ɗan uwana Annabi Harun. La amliku illa nafsi wa akhi fafruqu bainana wa bainal qawmil fasiqin. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, abun ya isa ma haka kawai, yanzu ka raba tsakanina da wa'annan, ni da Annabi Haruna, ka raba tsakaninmu da wa'annan fasikan mutane. Fafruqu baina wa bainal qawmil fasiqin, ka raba tsakaninmu kawai, mu rabu da su, su kama hanyar su, mu kama hanyar mu. Annabi Musa ya fusata. Aiko dole duk wanda aka masa ire-iren wa'annan abubuwa na ta'addanci da renin hankali da wulaƙanci da ɓatanci, dole ko ya fusata. To annabin Allah wanda yake yana cikin ulul azmi ya fusata haka.
Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Allah ya ce to kai haƙuri dai, amma zan musu uquba, zan ladabtar da su akan wannan rashin kunyan da suka yi. Allah maɗaukakin sarki ce fa innaha muharramatun alaihim, su wa'annan kam da suka faɗi wannan maganar an haramta musu shiga wannan ƙasar. Sa'an nan kuma 40 sanatan yatihuna fil ardi, za su zauna tsawon shekara 40 suna ɗimuwa a cikin ƙasa. Fala ta'sa alal qaumil fasiqin, da haka kada ka yi baƙin ciki akan wa'annan mutanen da suke fasikai. Malamai suka ce da Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim, wannan ƙasar an haramta musu ita. Duk waɗanda suka faɗi wannan magana ba su samu shiga wannan Baitul Maqdis ba, sun mutu a cikin wannan ɗimuwa na tsawon shekara 40. An gane ko? Sun mutu a cikin wannan ɗimuwar. Amma ‘ya'yansu da suka haifa daga wannan lokacin sun samu shiga Baitul Maqdis. Bayan wannan lokacin ‘ya'yansu wa'in sun kai shekara 40, wa'in suna ƙasa da haka. To a wannan lokacin ne da suka faɗi wa Allah Maɗaukakin sarki aka sai haɗa su da ɗimuwa. To wannan ɗimuwar da suka faɗa a ciki, sukan wuni tafiya tun da safe har zuwa faɗuwar rana. Idan suka zauna suka kwanta suka yi bacci, idan garin Allah ya waye sai su tarar da kansu inda suke ajiya, daga inda suka taso. Hakanan tafiya na ɗan wato farsahi 5 zuwa 6 zuwa 10 hakan nan suka rinka yawo har tsawon shekara 40 ba su ƙetare wannan farsakhin ba. Nisan guri kamar a ce musu, wato kamar a ce daga nan zuwa Kaduna mutane sun rinka tafiya na tsawon shekara 40. Kun ga abun sai dai idan ya kasance wato wani yanayi na ɗimuwa ko ma ƙasa da wannan nisan. To haka nan suka zauna tsawon shekaru 40 ɗin nan da suke tafiya dare da rana suna gu ɗaya. To nan ne suka faɗa cikin matsala. Rana ta tsananin zafin rana ya musu yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu girgije ya zo yana tafiya da su. Da zarar rana ta fito, girgije kuma ya fito, suna tafiya a cikin inuwa. Tare da cewa Allah yana musu uquba na laifin da suka yi, amma duk da haka Allah ya tausaya musu, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana son su, ya fifita su akan mutanen da suke rayuwa a wannan zamanin gaba ɗaya. Suna tare da annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Allah ya tausaya musu ya turo musu wannan girgije. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce wa zallalna alaikumul ghamama, sai muka muku inuwa na inuwan wato alghamama, girgije. Wa'insu malaman tafsiri ma suka ce wannan girgijin ba wai girgijen da kowa ya sani ba, a'a, wani girgije mai inuwa mai daɗi sosai. A cikin wannan girgijen ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hal yanzuruna illa ayyatiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru. A cikin wannan girgijin ne Allah Maɗaukakin sarki zai taho ranar tashi alƙiyama. Wato ba iri gajimaren da aka saba ba, a'a, wani gajimare ne na musamman Allah Maɗaukakin sarki ya musu saboda tausayawa bani Isra'ila. To shikenan suka ce to shikenan ya kai Annabi Musa, yanzu mun samu inuwa, to abin shifa, to abin shifa. Allah Maɗaukakin sarki ce to sai ya saukar musu almannu da asalwa. Almannu wani abu ne wanda yake mai daɗin gaske kamar zuma, amma kuma ya fi zuma daɗi. Idan aka sauko musu da shi sai sun garwaya shi da ruwa sai ya zama na abincinsu. Wasalwa kuma wani tsuntsu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu. Waɗansu malamai suka so she kawai wannan tsuntsun zai zo gasasshe wanda yake an gama masa haɗi na kome da kome, kawai sai ya zo a gaban bani Isra'ila ya faɗi. Mutanen bani Isra'ila idan suka gama shi suka ƙoshi, wannan tsuntsun sai ya tashi ya tafiyarsa. Ya zama da wannan almannu shine abincinsu, asalwa kuma abincinsu. Wace al'umma suka taɓa samun haka? Allah Maɗaukakin sarki ya rinka kawo muku abinci haka nan kawai, kuna zaune ga abinci ga abin sha ya sauko. Kulo, Allah ya ce kulo min tayyibati ma razaqnakum, ku ci diga daɗaɗan abin da muka arzuta ku. Wa ma zalamuna, mu ɗin ba mu zalunce ku, walakin kanu anfusahum yazlimun. Wato zaluncin da suka yi anan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu amma da sharaɗi, duk lokacin da aka kawo muku wannan Ku ɗebi abin da zai wadace ku na kwana guda, gobe da safe abin zai sake zuwa. Su Bani Isra'ila, saboda butulci da rashin yadda da maganar Allah a kullum da taurin kai, sai aka waye gari idan abincin ya zo kawai ma sai su ce a'a, su za su yaushe za su jira sai gobe, sai lokacin da aka ga dama za a kawo musu. Su sun gaji da jira kawai. Ai idan garin Allah ya waye, wani lokaci muna buƙatar abinci amma abun ba zai zo ba sai lokacin da aka ga dama za a kawo mana. Kun san ɗan adam yana da irin wannan. Don haka bari su ɗiba su ajiye. To duk abin da suka ɗiba suka ajiye, sai abun kafin garin Allah ya waye abun ya lalace. Kai da ƙarshe ma suka ce, kai ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu mun gaji da abinci iri guda ɗaya, haba kullum abinci almanu salwa kawai. To shine Allah maɗaukakin sarki ce wa ma zalamuna, amma ba su zalunce mu ba, walakin kanu, sai dai sun kasance anfusahum yazlimun, suna zaluntar kawunansu. Ku duba faɗin Allah maɗaukakin sarki wa ma zalamuna, wato ya zo da siga ta madi, aiki wanda aka riga da aka aikata ya shige, amma da ya zo ya sai ya ce walakin kanu anfusahum yazlimun, suna zaluntar kawunansu. Sai ya zo da lafazi na siga na lafazi wanda yake mudari'i, wanda ana cikin yinsa daga yanzu har nan gaba. Malamai suka ce abinda Allah yake nufi, wannan zaluncin da suka riga da suka yi na butulcewa ni'imomin Allah maɗaukakin sarki, da Allah ya ce ba su zalunce shi ba na akan zaluncin da ya shige, walakin kanu anfusahum yazlimun, amma game da kawunansu ba za su daina zaluntar kawunansu ba har sai ran da suka rabu da duniya. Don haka Bani Isra'ila suna da wannan ɗabi'ar har yau har gobe, suna na akan ayyuka na ta'addanci na sabon Allah da fasadi a cikin ƙasa. Abun nufi wato mu ne muka fi su rashin hankali, mu da Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana tarihinsu daga farko har ƙarshe, amma muka zo muka riƙe su iyayen gidanmu, muka riƙe su su ne suke kafa mana dokoki, muka riƙe su su ne za su mana umarni, za su mana hani, muka riƙe su wani abun karramawa. Muna alfahari da yau idan kana ta'amuli ba Yahude, kana alfahari, kana ɗaga kanka, kana jiji da kanka, kai ka je America, ka je London, ka je Isra'ila, ka je kaza da kaza, wai kana ji da kanka. Menene abun ji da kai? In dai da muna da hankali, za ka yi alfahari da cewa ka je ɗakin Kaba, ko ba haka ba? Ka je ɗakin Kaba, za ka yi alfahari da wannan wuri ne wanda za ka yi alfahari. Ka je masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina, za ka yi alfahari da wannan. Amma ina abun alfahari da wa'annan gurare? Mutane ne wa'anda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana matsayinsu, sa'an nan mu yadda da ɗabi'unsu da halayensu, wai shine wayewa, shine sanin ya kamata. Sa'an nan kuma uwa uba, aka zo ana gina mu akan aƙidunsu, mun so ko mun ƙi. To ya Allah maɗaukakin sarki, ka san mu dai ba da son mu ba, kuma ba ma buƙatar haka, ba ma ƙaunar haka. Allahumma, wa'annan azzaluman da suke shugabantar mu, suka aza mu akan wannan turban, suka tilasta mu, kuma muna iya ƙoƙari abin da muke iyawa na kaucewa wannan fasadi da ɓarna. So kuma abin da suke yi na gina mutane akan ɓarna, wa'annan shugabannin namu su shirya amsoshin da za su je su baiwa Allah maɗaukakin sarki. Idan ko suna iya haƙuri da uƙubar Allah, su ci gaba da yi, su je su gamu da uƙubar Allah, ba ruwanmu. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.